الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا، نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu fara tafsiri, Na samu wata takarda daga wasu 'yan uwa malamai, sun yi bincike, amma bincike ne irin na falak, cewa ganin wata a Najeriya ranar Juma'a, wato ranar Alhamis, ba mai yiwuwa ba ne, saboda haɗuwar rana da wata duka bayan rabin dare da lokaci mai tsawo. Saboda haka ba zai dace a ce a lokacin wannan ragowar lokaci zai isa har rana ta faɗi ta bar shi har a gan shi ba. To abin da nake faɗa a nan, wayannan 'yan uwa Allah ya saka musu da alheri, yanda suka yi bincike, to haka dukan wato gidajen ilimi waɗanda sun shafi wato astronomy haka suke faɗa. To amma akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi. A mazhabobin yawancin malaman musulunci, 'yan kaɗan ne waɗanda sun yarda a yi amfani da hisabi. Don haka mazhabar Malik duka suna ce babu hisabi, har ma Mukhtasar Khalil yana ce yana tabbata amma la bi munajjimin, wato shi munajjim mai lissafi ko kuma mai duban taurari ba zai zama hujja wajen tabbatar da azumi ba. Kuma kasancewar mu ba mu gani ba, to idan an gani a wani wuri daban wanda yake ba a Najeriya ba, kuma tsakaninmu da shi bai kai awa wato fiye da 4 ba ko kuma 6, to muna iya azumi tare da su. Misali, idan an kawo mana cewa azumi ya tabbata a Iraq, ko ya tabbata a Saudi Arabia, ko ya tabbata a Masar, ko ya tabbata dai a ƙasashe na can ɗin nan, to lalle muna iya bin su mu yi azumi, saboda shi mazhabar Imam Malik yana yin la'akari ne da umumin ru'yati la bi khususiha, wa amma in nuqila bihima anhuma aw mustafidatin, wato inda yake cewa yasbutu Ramadana bi kamali Sha'bana aw bi ru'yati adlaini, izuwa cewa wa amma in nuqila bihima anhuma aw mustafidatin la bi munajjimin. To wannan magana in ka lura yana cewa azumi yakan tabbata gare mu, mu musulmi, zai tabbata idan kwanaki 30 na Sha'bana sun isa. Wato in mun kwana 30 ko ba mu ga wata ba, za mu yi azumi. Abu na biyu shine wato bai cika 30 ba, 29. Idan 29 ne, idan mutum guda biyu musulmai adalai suka gani, to ya wajaba ga waɗanda suke wurin su yi azumi. To ga waɗanda ba sa wurin kuma, in an nakaltar da shi zuwa gare su ta hanyar mutane guda biyu adalai, ko ta hanyar mutum, wato jama'a mai masu yawa, wato mustafida, jama'a mustafida, ko an kawo mana da labarin jama'a mustafida daga ganin mutane adalai guda biyu, ko kuma daga ganin adalai, wato da ganin wato mutane jama'a mustafida, wato adlaini an adlaini aw an jama'atin mustafida, jama'a mustafida an adlaini aw an jama'atin mustafida. A halayen nan duka ya wajaba bisa mazhabar Imam Malik za a ɗauki azumi, wato za a yi azumi, wato yanda dai muka yi a Najeriya. Sannan kuma akwai abin nan yanda yake la bi munajjimin ɗin nan kuma gaskiya ne bisa shi sha'anin sararin sama har yanzu mutane baƙi ne gare shi. Ina da littafi na abin nan na sha'anin falak, na rubuta shi juzu'i 2, kuma littafin ba a buga ba.
Wannan littafi a ciki na yi bayani yadda za a ga wata, yadda kuma za a yi lissafi a samu yadda za a raba shi ga ƙasashe mai duk na yi shi a ciki. To amma in ka duba kuma lokacin da ina bincike na haɗa ra'ayin 'yan zamani da kuma magabatanmu ƙwarai na sha'anin ilimin falaki. To duka dai na ga to har yanzu dai yaƙini yadda mutum ya yanke, kamar ya yanke igiya da wuka ɗin nan, to bai tabbata ba. Har yanzu dai bincike ne ake yi, kuma ana gani kullum, kuma ana gani sabuwar aya wadda za ta sa mutane su shiga cikin wato sha'anin kokonto. Saboda haka mu ba za mu ce a'a, hisabi ba daidai ba ne ba. A'a, hisabi muna iya yin amfani cikin dukkan lamuran mu, ban da dai sha'anin azumin watan Ramadana, domin Imam Malik ya ce ba za a yi amfani da shi ba. Shi kuma dalilinsa, abin astronomy din ba hannun mutum ba ne. Shi yasa ya gina lamarin shi akan dai mu zauna dai mu jira ganin ido. Idan dai idon mu ya ga watan Sha'bana, mun yi lissafi ya kai kwana 30, to shi kenan za mu yi azumin mu. In wani ne zo mana cewa ran 29 ya ce ya gani, to shi kenan ran 30 sai mu yi azumin mu. Can kuma sai ran 31, wata farkon wata mai zuwa, sai mu yi shi, shine Ramadan. To Allah zai taimake mu. Ba wai ina nufin wayannan yan uwa in aibata su ba ne, a'a, sun yi magana gwargwadon abin da sun sani. Allah ya ƙara musu ilimi, ya ƙara musu fahimta. Amma mazhabar Imam Malik ba ta dogara da lissafin taurari ko kuma wato ko kuma ra'ayi irin na hisabi. Shi yasa wato ba su ɗauka wannan ɗin da ƙarfi ba. Kuma Malik ya yarda da yin amfani da gani, ba sai na ƙasar ka kurun ba ne, a'a, daga Andalus har zuwa Khurasana, daga Andalus Spain, daga Spain har zuwa Iran, tsakankanin nan in an gan shi ya wajaba mutum ya ɗauka, kar ya bari. Wannan shine mazhabar Imam Malik radiyallahu anhu. Bambanci tsakaninmu da waɗannan wurare, in an lissafa za a same shi kamar awa 4. To awa 4 ɗin nan, in dai tsakaninka da inda aka tabbatar da wata ɗin nan wato awa 4 ne, to sai ka yi azuminka, kar ka yi fargaba, kar ka damu, ka yi daidai yadda ni Imam Malik yake faɗa. Kuma mu muna matsawa jama'a, duk da ilimin da ya yawaita da menene, ya kamata kar a raina mazhabobin nan, a yi aiki da su. Mazhabobin nan sun gina abunsu fi sabilillahi, sun gina abunsu kuma bisa hujja da dalili. Ba zai gane mutum haka ɗin ba sai in ya karanta littattafansu kuma ya fuskanci abin da suka rubuta a cikin littattafansu har ya gane shi yadda ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu. Saboda haka muna goyon bayan wato hukunci da shi sarkin musulmi ya ɗauka, matsayin da matakin da ya ɗauka na tabbatar da azumi ranar Juma'a daidai ne, ba komai a bisa mazhabar Imam Malik. Amma mutum in ya ce a'a, shi zai yi jihadinsa, ba zai bi ba, to wannan kuma ai kasan sha'ani ne na ra'ayinsa, ba za mu gan shi da laifi ba. Sai mu ce to shi ma dai ya yi aiki da wani ilimi gwargwadonsa. Saboda haka ijtihadi dama wanda ya ijtihadi ya samu hukunci yana da lada biyu, wanda kuma ya yi ijtihadi bai samu abin na hukunci ba yana da lada ɗaya. Ba kamar yadda lokacin da Iyas bin Muawiya ya aka naɗa shi, sai Al-Hasan Albasri ya zo ya same shi yana kuka. Yace me yasa kana kuka? Yace an ce idan mutum ya zama alkali, in yayi hukunci daidai, wa in yayi kuskure a cikin hukunci, in yayi kuskure a cikin hukunci ma zai shiga wuta, in kuma in yayi zalunci, ya karɓi rashawa ko kuma ya bi son zuciya ya yi kuma zai shiga wuta. Zai ce masa, eh, wannan magana nan an gaya maka haka ne, amma ina gaya maka waɗanda sun gaya maka ɗin nan ilimin ne bai ishe su ba, abin da suka faɗa ba haka ba ne. Shi alkali in ya yi ijtihadi ya samu hukunci, to yana da lada biyu. In bai samu ba ya yi, amma bayan ya yi ijtihadi, to yana da lada ɗaya. Batun cewa zai shiga wuta ɗin nan bai taso ba. Ga kissar Sayyidina Dawud alaihi salam, lokacin da mata guda biyu sun je bakin ruwa da 'ya'yansu guda biyu, sai kura ta ɗauki ɗaya da cikin 'ya'yan, sai na ƙaramar, wato na babban kura ya cinye, na ƙaramar tana da ɗanta. Sai babbar ta matsa take ɗan nata ne wanda ya tafi ɗin nan shine ɗan wannan ƙaramar.
Aka zo wurin Sayyidina Dawud alaihi salam. Sayyidina Dawud ya ce, to tunda ke ne babba, ya ce, to ai ɗan naki ne, saboda haka ke karama da ki haƙuri, wannan ɗan ba naki ba ne. Sun fita suna tafiya, Sayyidina Suleiman yana tsaye a waje, sai ya kama ya ce, ku ne wanda kun kawo ƙara yanzu? Suka ce, ya ce, inda ni ne zan yi muku hukunci, zan yi musu hukunci na daidai. Wannan yaro, kai kawo kuka mu raba shi kashi biyu, ke ki ɗauki rabin shi ki tafi da shi, ita kuma babban ta ɗauki rabi ta tafi. Sai karamar take, la la la, kar ka kashe, ɗanta ne, ni na bar nawa rabo. To da sai ya ce, to wannan ita ce uwar shi. Saboda haka ya gaya ma babansa, babansa ya karɓi yaron ya ba karama. Wannan kasan ɗaya ne. Na biyu, kaga a nan sai na Allah bai zargi Sayyidina Dawud da kan kuma dukansu ya yaba musu. Haka nan na biyu, lokacin da tumaki na wasu mutane sun je sun cinye gonakin abin nan dabino inabi na wasu mutane, bayan sun cinye sun lalace shi, shine Sayyidina Dawud da aka kawo ƙara gunsa, ya yi hukunci tsakanin masu gona da masu dabbobin. Sai ya ce ya karɓi dabbobin ya ba masu gonaki, kuma shikenan ya karɓi ya ba su, sun tafi da abinsu. Gonan kuma, gonakin kuma nasu ne, amma sai sun nome sabon noma. To shine Suleiman yana waje shi, to ai da ni ne ba zan yi haka ba. Abin da zan yi kurum, dabbobin nan zan ba su, su masu gonakin nan su yi amfani da nonon su da man su da menene nasu har lokacin da gonakin nan sun tashi, kuma gonan zan ba wannan kuma ya nome har idan amfanin gona din, abin nan, tsirai ɗin nan sun tashi sun yi girma, sai in daidai lokacin da su sun cinye shi, sai a lokacin sai in ba shi gonakin shi, karɓi dabbobi in ba masu su. Sayyidina Dawud da ya ji wannan ya ce haka ya fi. Ya kira shi, ya kira mai abin nan, waɗannan masu gona da masu gonaki da masu dabbobi, ya ce to wannan hukuncin da yaro nan ya yi shi ne daidai. Shi ne aka yi hukunci da mutum Suleiman. Wasu kuma, wato wata mace kyakkyawa cikin Bani Isra'ila, manyan mutanen gari duk kowa ya neme ta, tana ki, ba ta yin zina, tana riƙe da hanyar Ubangiji. Sai so to manya-manyan guda huɗu sai suka yi hada baki, suka ce ai wannan mata ita wannan ne za ta yi mana wasa, bari mu yi shaida. Aka kai karanta wurin Sayyidina Dawud, suka ce ai wannan matar tana da kare, ta rene shi akan ya sadu da ita kamar saduwar mutum da matansa, yana amfani da ita, kuma za mu rantse akan haka. To shikenan Dawud alaihi salam ya ce to za ku rantse? Ya rantsar da su. Sai ya ce to shikenan, an zartar da hukunci akan matan nan, za a kashe ta. Sayyidina Suleiman yana nan, ya kira abokansa, ya ce to ku zo mu yi wani abu, wani wasa, amma wanda zai warware hukuncin nan da aka yi. Menene aka yi? Ya ce wa yaran, ku ne fudun nan manya-manya, ku kawo ƙara wajena, wani ɗayan ku kuma ya sa lullubi irin na mata ya zo ya zauna, ita shine matan nan, kuma ku yi magana akan cewa tana amfani da kare ɗin nan. Aka kawo masa ƙara, ya ce haka ne? Ya ce to ku zauna dukan, ina shaidu? Sai ya kira ɗaya gefe inda ba kowa, ya ce masa karen nan wani irin kala ne da shi, wani irin launi ne da shi? Ya ce baki ne. Ya ce to ba da to kar a haɗa shi da sauran, a kai shi wani wuri daban. Sai kira ɗayan kuma ya ce karen nan ya yake yi? Ya ce ai karen nan abin nan asfar ne, wato ruwan ɗaurawa ne. To can kuma wancan kuma ce ai fari ne, wancan kuma ce abin nan Ramadi ne. To shi kenan a nan Sayyidina Suleiman, Sayyidina Dawud ya ji, ya ce a ai wannan abun ba wasa ba ne. Ya ce a dakatar da kashe wannan mata. Mutanen nan da suka zo suka ba da shaida kan matan nan ta yi wannan abu, a nemo mini su. Aka nemo su, sun zo. To sai ya sa ana kiran kowane ɗaya a wani wuri, in an fitar wannan ba za a kai shi wani wuri daban, ba zai sadu da ɗan uwansa ba. Ya ka tambayi wannan, yake ai karen nan baki ne, wancan kuma yake a ai fari ne, wannan kuma yake a ai abin nan asfar ne, wannan kuma yake ai Ramadi ne. To duka sun yi saɓani. Yake to ashe Abun haɗin kai ne kuka yi, wannan ba haɗin baki ne kuka yi kan wannan mata, da mun kashe ta da mun abun nan. Sayyidina Suleiman alayhi salam kaga yayi wa babansa gyara, amma a nan ba a zargi abin nan Sayyidina Dawud akan komai, don Sayyidina Dawud ya yi ijtihadi a bisa zahirin lamari. Suleiman kuma ya yi tsokaci cikin lamari, ya ga ya haɗa da sanin halayen mutane. Saboda haka Allah yana ce a cikin wata aya, fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Kowannen su yana da ilimin sa, amma ya yi ijtihadi. Kaga Allah ya yaba musu duka. Sulaiman ya samu lada biyu, Dawud ya samu lada ɗaya, ba laifi ba ne, amma dai komai da komai wato ana abin ana bin ka'ida abin da hankali zai ɗauka. Saboda haka wato abin nan muna magana kan yawwa akan wata. Saboda haka wato mutane da kowa yana da irin fahimtarsa da irin saninsa. Wata wato dole wato a ce in ba gani ba ma, to ai mutane da dama suka ce sun gani, ba za mu karyata su ba, za mu yarda da abin da suka faɗa kuma mu yi azumi tare da su. Allah ya saka mana da alheri, ya saka musu su ma waɗannan da alheri. Aha, bismillah. Wazkur abdana Ayyuba ko?
نعم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Sayyidina Ayyub radiyallahu alaihi salam annabi ne daga cikin annabawan Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya ba shi ‘ya'ya da mabiya da wato dukiya iri-iri, dukiya tsaba da kuma dukiya na dabbobi masu rai, sannan kuma ba shi iyalai. Duk waɗannan Allah ya yi masa, wato ni'imomin nan duk Allah ya ba shi. Kuma ya zauna lokaci mai tsawo kamar shekaru 70 yana cikin wannan ni'ima. Sai wani abu ya faru, Allah ya jarrabe shi saboda ya ɗaukaka shi ɗaukakan da bai kai wani a wurin shi ba a irin yanayinsa. Sai ya kawo masa bala'i. Bala'in nan da ya sami shekaru 18, ba abin da ya saura a jikin shi za a ji cewa yana da lafiya sai dai zuciyarsa da harshensa. Zuciyarsa bai manta da Allah ba, harshensa bai manta da zikirin Allah ko ambaton Allah ba. Ana cikin wannan, ana cikin wannan, har abun ya kai shekaru 18. Duk mutane sun ƙi shi, sai mutum biyu wanda su abokai ne gare shi, almajirai ne gare shi, masoya ne gare shi. Suna zuwa su tafi, su zo gunsa su tafi. Duk wayannan dukiyoyi da 'ya'ya da mata da menene duk Allah ya ɗauke. Lokaci ɗaya ya rasa dukiyan da Allah ya bashi duk, kuma ya rasa lafiyar jikinsa. Nama ma duk ya zube, ya zube, yana zaune ana gani kashi. To haka dai Allah Ubangiji ya yi wa sayyidina abin nan, sayyidina Ayyub. Wayannan mutane guda biyu da suke kawo masa taimako suna zuwa su tafi, suna zuwa su, ɗayansu ya ce, a'a, shin mutum kamar Ayyub alaihi salam a matsayin sannan Ubangiji ya aza masa bala'i irin wannan, shin bai yi wani zunubi wanda in ba a yi masa haka ba zai gafartu ba? Wato watakila ya yi wani laifi ne, Allah ya yi masa wannan don ya gafarta masa shi. Sai suka ce, ai bai kamata kuma mu yi wannan magana mu kaɗai kamar muna masa giba ba. A ai Suleiman, Ayyub ya fi darajar a yi mishi giba. Sai aka zo gunsa. Ɗayan bai yi haƙuri ba, sai ce, ya Ayyub, shin ka taɓa yi wa Allah wani abu wanda yake mai tada hankali har irin wannan bala'i ya same ka, makanta menene, har ma abin da baya samun annabawa ya same ka? Wannan mai dalili? Ya ce, ni dai ban sani ba. Abin da ya faru a rayuwa na duka, idan na ga mutane suna jayayya a titi, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ya rantsuwa, ya ambaci Allah saboda duk ba zan damu ba, zan raba gardama, raba faɗa, in zo in fitar da kafara Ga wanda na gan shi ya saba wa sunan Allah wa ya rantsa ɗin nan, zan yi sadaka dai, Allah ya san wanda yanda ya yi laifi a cikin su. Haka dai al'ada na duk lokacin da na gani, kuma ina sadaka, kuma ina bin duk mutanen da ba su da abu, ina taimaka musu. Ban taba ganin kaina wani abu akan mutane ba, amma dai gashi Allah ya same ni da wannan. To, duk lokacin fa matansa ta ce masa, "Ka roƙi Allah." Zai ce mata, matan nan duk mutane sun ƙi shi, ita ba ta ƙi shi. Tana masa hidima sosai kullum, abin da yake hannunsu ba ya kare ba, ta koma tana aiki a gidajen mutane. In ta samu imanin abin da za su ci, ta zo ma mijinta sai su ci. Ana cikin wannan, ana cikin wannan, wata rana ta je ta nemi, wato ta je ta shiga ko ina da ko ina tana neman aiki, ba ta samu. Ƙarshen ta dai ta yanke, wato bafira na gashinta shi ne ta yanke ta sayar, ta kawo abinci. Sai na Suleiman ya ce wannan, sai na Ayyub ya ce, "Ai kuɗin nan, abin nan, wannan abun da kin samu abincin nan ya yi yawa ga aikin da kina yi kullum. Ta yaya zama ni ba zan ci ba? Watakila wani abun da yake ba daidai ba ciki." To, gobe ma haka. To sai ya matsa mata, "Kai, aikin me kike yi ne? Ke, aikin me kike yi?" Take masa, "Ai aiki ba kamar da ba ne, mutane sun talauce, ina yawo ba na samu kasuwa." Ya matsa mata sai ta buɗe masa kanta, ta ga ya sai da, ta sai da wannan, ta sai da wannan. Nan ne Allah Ubangiji ya ba shi izinin ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Wa Ayyuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى للعالمين.
To, abin da ya faru kenan. A ran nan ne aka ba shi izini sai ya kira Arhamar Rahimin: "Ya Ubangiji, matsi ta yi mini, wahala ta ishe ni, ba ni da iko, ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara ban da kai. Ubangiji na, ina roƙonka wannan bala'i ka ije min shi. In ma na yi laifi to ka gafarta mini." A nan Allah Ubangiji ya ije masa wannan bala'i, ya gafarta masa, ya ilhamtar da shi, ya Arhamar Rahimin, izhab, azhib anni al-adha. Allah Ubangiji ya ije masa wannan bala'i. To bayan Allah ya ije masa bala'i, matan shi ta kai shi wurin wanka, ya je yi wanka. Wato ya je ya shiga inda zai wanka, sai aka yi masa wahayi cewa ka doki ƙasar da sawunka, wato da kafanka. Ya doki ƙasa, ga ruwa ya fita, ba taɓa ganin irinsa ba. Ruwa dai gashi nan wani inda ba zata ba, yana ɓuɓɓuga da ƙasa. Shi ne aka ba shi izini ya yi wanka kuma ya sha daga wannan ruwa. Da ya yi wanka ya sha, duk cututtukan da yake jin su na ɓoye da na bayyane duk sun tafi. Wato abin ya zama abin mamaki. To sai ta shiga abin nan, ta zo tana tsaye, ita ko tana jiran shi. Sai ya fita, da ya fita ya zo gunta, ta ce, ya ce mata, "Baka ga wani mutum ya shiga wannan wuri ba?" Ya ce mata, "Kamar me?" "Ayyub ya shiga zai yi wanka kuma bai fita ba." Ta ce, "Ai ni ne Ayyub." Ta ce masa, "A lalle kam gaskiyanka kafi kowa kama da shi, amma Ayyub ai bawan Allah, ina zai iya samu ƙarfi irin wannan?" Ya ce mata, "Ai ni ne, gashi gashi abin da Allah ya yi mini, kuma abu ɗaya ne yake damuna. Kin san lokacin da ka je kin sai da gashin ki?" Ya take masa, "Eh." "Ba na rantse in na warke sai na yi miki bulala 100 ba?" Ya ce, take masa, "Eh, na yarda ka yi mini." Ya ce mata, "Ai da wuya mutum ya yi alheri kuma ka saka masa da mummunan abu. Ba zan iya ba, sai dai in Allah ya umarce ni da wannan." Sai Allah ya ce masa, Wato ka yi wannan wankan, ka yi kaza kaza. Bayan ya yi wanka da ya je, sai Allah ya ce masa: wa khudh bi yadika dhighsan. Aha.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
To kar ka karya rantsuwanka, kar ka saba a cikin rantsuwanka, ka ɗauki wato zangarniya kuma damƙin wato abin nan, jam'i na zangarniya na 'ya'yan wato inabi, yana da furu'a wajen, wasu sun ce dabino ne, wajen 100. Ya ce to ka doke ta sau ɗaya da shi, shi kenan Allah ya biya buƙatarka, ita kuma Allah ya kuɓutar da ita daga azaba. Shi ne aka sauwaƙe wato kissan su nan yawanci a zamanin da alƙalai suna amfani da ita ƙwarai kan wasu abubuwa da akwai rangwame a cikin su. To shi ne dai ya doke ta da wannan, kuma Allah ya komar da su, ya komar masa da 'ya'yansa. Riwaya biyu ne, wasu sun ce Allah ya bashi zaɓi, 'ya'yanka da suka rasu da matanka da duk jama'arka, dabbobinka kam za mu zo maka da su, amma waɗannan suna cikin aljanna, kana so a dawo da su duniya za mu kawo maka su, kuma gobe in ka tafi za su tafi tare da kai. Ya ce a ya Ubangiji, ya bar su cikin aljanna, ni kuma tunda zan bi su, ai zan bi su ko da sannu zan kai in je in same su can, ya fi mini. To sai aka bashi dukiyoyinsa da sauransu duka. Wasu kuma suka ce a'a, an raya masa su kuma sun zo a siffansu yadda suka rabu da shi, ya rayu da su a duniya. Amma riwayan farko ta fi ƙarfi, wato Allah Ubangiji ya raya masa dukiyoyinsa da abubuwan da ya rasa, duk abin da ya tafi ya bar shi nan, duk abin nan ya samu. Kuma matarsa nan Allah ya albarkace ta, ana ce mata Rahmatullah aka ce, wasu kuma suka sa mata sunan Liya ita matar. To haka kuwa cikin musulmi akwai wasu waɗanda suna sa Liya, ko da shike su suna dangana Liya na Shu'aib ko kuma Liya abin na Musa alaihi salam. Allah dai ya taimake ni, ya taimake mu duka. Wannan shine abin da ya faru akan Sayyidina Dawud alaihi salam, an abin nan, Ayyub alaihi salam, lokacin da wannan wato bala'i ya sami. Udrub, arkud bi rijlika hadha mughtasalun barid wa sharab. Aha, wa wahabna lahu.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا.
Mun bashi wato iyalansa da ya rasa, haka nan kuma mun ƙara masa wasu irinsu, kyawu, yawa, kamala, duk da irinsu, ma'ahum, tare da su na farko, rahmatan minna, wato don wato jin kai ne ko kuma rahama ce gare mu ga sayyidina Ayyub, wa dhikra li ulil albab, kuma abun tuni ga masu hankali waɗanda suna haɗa hankulansu da tunaninsu wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Ka haɗa damƙi na wato itatuwa ƙanana su 100, sannan ka ɗaure su wuri ɗaya, ka doki matan nan da shi saboda wannan rantsuwan ka ta warware ba, kuma kar ka saba ma rantsuwa, ita kuma kar ta azabta.
إنا وجدناه صابرا.
Ubangiji yana ce mun tarar bawanmu nan wato Ayyub mai haƙuri ne, mai jurewa ne, kuma cikin wannan abu da ya same shi duka bai taɓa cewa Allah ɗin ya zalunce shi ko ya cuce shi ba. Yana gani wato soyayyansa ga Allah tana ta ƙaruwa duk da bala'in da ke ciki.
نعم العبد إنه أواب.
Madalla da bawa irin wannan shi Sayyidina Ayyub alaihi salam, mai yawan komawa ga Allah, mai yawan tuba, mai yawan zikiri, mai yawan ambato. Wato abu biyu ne muka ce a cikin zatinsa, jikinsa ba su lalace ba, sai harshensa da zuciyarsa, bai rabu da Allah Tabaraka wa ta'ala ba.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ka tuna ka ambaci bayinmu Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Ishaq alaihi salam da kuma jikansa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam, Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim, Ulil aidi, ma'abota ƙarfi, ma'abota wato ƙarfi, iko, ƙarfi, ƙarfi wajen me? Ƙarfin jiki, ƙarfin ibada, ƙarfin imani, ƙarfin yaƙini, duk kuma ƙarfin hikima da ilimi, wal absar, da kuma ƙarfin fahimta na sha'anin addini da shari'a. Suna wato wannan duk sifofi ne Allah ya ba su.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ce, mun keɓe su waɗannan, wato mun tace su da ƙa'idar tacewa na ambaton lahira. Cikin duk abin da suka yi, wato tunanin lahira, tunanin tsayuwa gaban Allah, tunanin saduwa da Ubangiji baya fita daga zukatansu, su dukansu.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Lalle su waɗannan Ibrahim da Ishaq da Yaqub da dai waɗanda suka zo daga gare su kamar Isma'ila, innahum indana, su a wurinmu, lamin al-mustafain al-akhyar, suna daga zaɓaɓɓun bayinmu, ma'abota alheri, masu matsayi, wato masu matsayi da daraja a wurinmu.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.
Ka ambaci wato Isma'il da Yasa, su annabawa ne na Bani Isra'ila. Shi Isma'il dai shi ne kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Ibrahim. Wal Yasa da kuma Zalkifil. Zalkifil ɗin nan suka ce wani mutum ne wanda yake a lokacin da Ayyub ya zo ya bar duniya, an nemi mutumin da zai hukunci, zai ɗauki alƙalci a bayansa. To, ya ce, ina so mutum wanda kullum yana yin azumin rana, yana raya dare, kuma baya fushi. Daga cikin ku sahabai na wanda yana da wannan siffa ya zo, zan ba shi wato sha'anin alƙalci. Duk abun suna jin tsoro. Ba wanda zai ɗaga hannu ce a gani, sai a yi shi Zalkifil ɗin shi ne yana ɗaga hannunsa. Kaga ya zo cikin hadisi Alkifil da kuma Zalkifil. To, watakila Alkifil ɗin wani daban ne, in ji malamai, malaman hadisi. Zalkifil da shi ne wanda yake abin nan wanda Qur'ani ya ambata shi ne gaskiya. To sai ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannu, an yi kwana uku yana wannan. Ya ce masa, ka zo in ba. To Allah ya bashi wannan hukunci, ya yi adalci cikin mutane kamar yadda shi annabinsa ya yi adalci a cikin zamaninsa.
وكل من الأخيار.
Dukansu suna daga cikin annabawa zaɓaɓɓu, keɓaɓɓu, ma'abota alheri na inna na mutuƙa a wurin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Ubangiji yana ce wannan abin da aka bayyana muku game da waɗannan annabawa da aka ambata tun farkon sura har zuwa yanzu, to ambato ne aka yi muku shi saboda ku tuna kullum a rayuwarku na duniya, ku kasance bisa halaye irin nasu. Hada zikr, amma kuma ku sani wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Ku sani masu tsoron Allah daga cikin bayinsa duka suna da kyakkyawar makoma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kuma kyakkyawar makoma, mafarin shi aljanna, ƙarshen shi kuma yardar Allah. Don suna da wannan, wato Allah ya lamince musu wannan.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Wasu su zo su bi mala'iku a je a buɗe ƙofa na aljanna sannan su shiga, amma su waɗannan za su zo ne kurum su shiga. Ko da yake ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ati hadisin Anas ibn Malik fi sahih, آتي باب الجنة فأستفتح فيقول الخازن: من أنت؟ فأقول: محمد. قال: بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك، ادخل الجنة. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon mutumin da zai shiga duk wato aljanna gaba ɗaya, saboda me? Saboda ya ceto, ya yi wa mutane ceto, kuma baya shiga sai ya tabbatar cewa masu cancantan aljanna daga al'ummarsa duk sun shiga aljanna.
Wato ma'ana duk sun cancanci shiga. Haka sauran al'umma da annabawa duka dai shi ya ɗauki nauyinsu, duk zai yi musu ceto.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Muttaki'ina fiha, suna kwanciya kamar ka ce kai wane yana jin daɗi a kwance cikin ni'ima, ba ko da yana tsaye dai yana kwance cikin ni'ima, kamar yana iyo a cikinta. Muttaki'ina fiha, suna masu wato ittika'i, wansu a jingine. A kun ga dai wato jingina hali ne na mutumin da hankali shi ya kwanta. Muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, suna nan a jingine cikin aljanna, suna kiran duk abin da suke so na daga cikin kayayyakin marmari, wato 'ya'yan itatuwa da kuma wato ababen sha iri-iri, ba waɗanda suke sa maye ba. Haka Allah yana musu a can aljanna.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Aka ba su mata waɗanda idanunsu ba sa wuce su kalli wani, wato wani daban daga mazajensu, kuma dukansu daidai a shekaru.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Kuma ya ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan fa shine abunda ana muku wa'adi da shi ranar hisabi, ranar kiyama. Ku riƙe hanyar waɗannan mutane su kai ga wannan matsayi.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Wannan shine arzikinmu, wato wannan arzikinmu kenan. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, arzikinmu ne wanda baya karewa. To wato za mu tsaya a nan ko? Don an ce lokaci yayi. To Allah ya taimaka. Wato babban abu ne gobe za mu fara daga nan, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Allah ya taimake mu, Allah ya sanya mu cikin waɗannan mutane wanda aka ambata, annabawan Allah da manzanninsa, ya ba mu kuma haƙuri da nasara a cikin duk harkokinmu na rayuwa.
Masha Allah, Allah ya saka malam da alheri. Ubangiji Allah ya maka sutura ta lafiya. Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyin uwa da suka yi aiko. Na farko, wani dan uwa na tambayan wannan annoba na corona, ko sallan jana'iza na shi an ce ba a so mutane su halarta, to za su iya halarta ta hanyar sadarwa ta zamani? Suna iya yin sallan haka ta intanet, gashi a sa su ringa bi?
Eh to, ai ba ce kowa da kowa ba zai san, waɗanda sun je wurinsa na za su iya. Wato mutumin da ya mutu da wannan wato COVID-19 ko coronavirus, wanda ya rasa ranshi cikin wannan annoba, za a yi mishi duk abin da za a yi wa musulmi, wanka, amma fa likitoci da masana da sauransu ne za su yi mishi wanka. Da hanyar wanka kuma za ta kasance bisa abin da su suka gane, Allah ya ganar musu cewa cutar da take tare da shi ko da na lakafa ne ba zai kaura ya saba wani mutum daban ba. Haka nan sallan jana'iza ana iya yin shi sallan jana'iza, amma ba mutane da yawa ba, ba kuma suna tsaye jikinsu yana taba jiki ba. Wannan idan an yi, kaga babu laifi, ana yi masa wannan kuma a binne shi a makabartar musulmi, ba kamar yadda wasu ƙasashe suna ƙone shi su ne da wannan ba daidai ba. Amma dai za a yi mishi duk abin da, amma bisa ka'ida. Wato ka'ida dai shi ne na haɗa jiki da cuɗanya da dai sauransu nan babu shi. Haka kuma wankan wato kaɗe-kaɗe babu, likita shi ne zai tsara wannan abu.
To wannan kuma tambayan menene hukuncin mutumin da ya bar wasiyan cewa in ya rasu a ɗauke shi daga wani gari a wani wuri a yi masa jana'iza da binne shi?
Eh to, idan kamar mutum ya yi wannan wasiya, ana iya yi masa haka nan, amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya zaɓa musu su annabawa ana binne su inda suka mutu. Lokacin da ya bar duniya ya koma wurin Ubangijinsa ya a Madina a ɗakin Ummuna Aisha.
Da yawa daga cikin Qurayshawa da suke Madina sun ce za a komar da shi Makka, binne shi a garin su, tunda yana son. Sai na Abubakar ya ce, a na ji shi fa da kunne na, ya ce duk annabawa in sun mutu za binne su inda suka mutu, saboda haka za mu binne shi a nan. Sai aka tona masa kabarinsa a gidan Aisha, aka binne shi a cikin wannan ɗaki. Aisha tana tare da shi haka har aka zo aka binne babanta, duka dai tana tare da shi. To da aka kawo Sayyidina Umar ibn Khattab aka binne kusa da shi, ta yi hijabi kuma ta bar wurin. Saboda Umar ba, wato ba halal ne gare ta ta buɗe fuskanta ko ta buɗe jikinta a gaban shi ba. Wannan ya tabbata cewa abinda Annabi ya zaɓan ma kansa kuma Allah ya zaɓan mishi ya fi mana muma. Idan mutum ya mutu a wani wuri, abin da shi inda ya mutu ɗin. Amma kuma in ana so a cika wasiyarsa, sai a kai shi wancan wajen, don ba a ce haram ba, an ce ne makarhanci. Kama da suna faɗa, karahatu la tunafi jawaz.
Wannan ma na tambaya game da likitoci da suke ta fama da marasa lafiya na corona ɗin nan. Kayakin da suke sa a jikinsu da rufe jiki da hannu da kafafuwa da komai. Wani lokaci lokacin sallah cirewa a yi alola yana ba da wahala, taimama yana ba da wahala. To ya sallan su zai kasance haka?
To lokacin da za su sa rigunan nan su yi alwala. Idan sun yi alwala sun sa waɗannan wato tufafi, kafin su gama harkar mamaci ɗin nan, idan dai ba su yi wani abu ba, ba su yi hadasi ba, daidai ne su yi sallah da komai nasu da wannan alwala da suka yi farko. Suna iya yi. Wanda kuma ba shi da alwala, ai ba ce zai yi sallah ba, amma sauran ayyuka ai zai yi. Wanka da sa shi kabari da mai duk zai yi, amma dai sallah ba sai da alwala za a yi shi. Tayammama kuma ka san shi ma yana son jiki ya taba abin da ake yi tayammama da ƙasa, to saboda haka shi ma bai taso ba magana.
To wannan ma na tambayan cewa wanda annoban corona ya sa ya zama su ajali, ana lissafa su cikin shahidai. To ko wannan magana haka ne? Kuma in haka ne, ba a buƙata a yi musu wanka tunda sun ce shahidai?
Su waɗannan shahidai na hukunci ne. Shahidin hukunci ana mishi wanka, ana mishi wanka, ana mishi sallah, sai dai za a bashi lada da martaba. Martaba ko daban, ainihin abu daban da ainihin abu. Za a bashi gobe a lahira ladar abin nan shahidi, amma kuma ka san bai kai shahidi na ainihi wanda yake ya mutu ya sadaukar da ranshi a cikin jihadi ba. Kamar mace ta mutu da haihuwa, ko mutum ya faɗi daga itace, ko kuma ya faɗi cikin rami, duk wanda ko mota ta kaɗa shi, ko kuma shi ya faɗi daga mota ya mutu, duk waɗannan asalin su za a ce musu an ba su darajar, an ba su ladar shahada. To shi mutumin da corona ta kashe shi, annoban nan ta kashe shi, lalle ya samu ladan shahada idan shi musulmi ne, sannan kuma yana imani da Allah, yana yaƙini da shi. Amma ba irin mutumin da shi yana cikin sabo, baya tsoron Allah, baya bin dokokinsa. In abu ya same shi, za mu bari a hannun Allah. Shine ana ce masa min ahli tafwid. Za mu ce yana cikin mashi'ar Allah. Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya sanya shi cikin mashi'arsa.
Tambaya na ƙarshe daga malam, hukuncin saye da sayarwa lokacin Juma'a, wanda a yanayi haka haramun ne. To amma yanzu da corona ya zo an ce ba a taruwa a yi sallah. To ko za a iya hukuncin haramcin yana nan a wurin saye da sayarwa?
Wato ai haramcin na corona ba haramta wato abin nan ba ne, ba a ce saye da sayarwa haramun ba ne, an ce ihtirazi ne. Ihtirazi ko wajibi ne mutum ya bi shi. Wato tsoro ne na kada kaddarar Allah ta samu mutum. Wannan kuwa addini ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa ai ya ce in kuna gari ya faru, kar ku gudu ku bar gari. In yana wani wuri, kar ku je ku shiga. Ma'ana in haka ne, in ya faru wani anguwa, to kana gari kar ka fita da kai yawo. Ba haka ba ne? To saboda kamar yadda dai aka hana mu, in dai wannan saye da sayarwa zai yi shi a gidan shi ba tare da haɗu da mutane ba, Ba tare da haɗuwa da mutane ko ta hanyar wannan na'urori, wannan media na me yake cewa social media. In za zai yi cinikayya irin wannan, ba lokacin da an san dai ba za a je juma'a ba, amma duk da haka hanci tana tun da Allah ya hana ne. Fa idza nudiya lis-salati yawm al-jum'ah fas'au ila dhikri wa zarul bay', ko tunda Allah ya ce wa zarul bay' ɗin nan, in dai shi mumini ne mai yaƙini, ya bar saye da sayarwa a lokacin. Ai ba zai intihazin fursa ya ce tun da babu juma'a kai na ije sai sayarwa mutane. Wa zai sani abin da Allah ya kaddara? Ya kamata dai ya bi doka, shine da Allah ce maka. Masha Allah, barakallahu fiik. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allah ya gafarta mana duka, Allah ya karɓi azuminmu, kuma ya albarkaci ayyukanmu duka da muke yi a wannan wata mai alfarma. Allah ya taimake.